Da ke zana rayu, gare ki ni bana kushewa. Da ke zana rayu, taho gare ni ki ban kulawa. Dare da rana ina bulayi, idaniya tana hawaye. A so da ni da ke muna tagwaye, ni da ke za na rayu. Gani gare ki in ba ki saƙo, faɗi gare ni kina da iko. Aure da ke ai mana baiko, ni da ke zana rayu, da ke zana rayu. Da ke zana rayu, gare ki ni bana kushewa. Da
Sajan Babba.
Yes, sir.
Kai searching din jikin wannan ko za a samu wani information.
Taho gare ni ki ban kulawa. Dare da rana ina bulayi.
Sir, waya kawai aka samu a cikin gawan nan fa.
Okay. Ka shiga emergency call sai ka yi searching don bayanansa.
Okay, sir.
Da ni da ke muna tagwaye, ni da ke.
Sir, an samu information nashi.
Okay. Waye shi?
Sir, information da muka gani fa kamar dan gidan Alhaji Muhammad KF ne fa. Kuma mun ga group ɗinsa yana da group O negative.
Aure da ke ai mana baiko, ni da ke zana rayu, da ke zana rayu, da ke zana rayu, gare ki ni bana kushewa. Da ke zana rayu, taho gare ni ki ban kulawa.
Hello? Ina magana da Alhaji Muhammad KF ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina?
Officer, wato abin mamaki ga unguwan namu, duk da ma jama'a sun ga abin da ya faru sun watse. To abin da ya ban mamaki shine mutum gawa ma har kuna iya ku samu information ɗinta bayan wayanta ma a kulle.
Bai kamata al'umma irin wannan abubuwan ya faru a dinga gujewa irin waɗannan abubuwan ba. Kamata ya yi ku saya ku agazawa wannan wanda abin nan ya faru da shi har tun kafin ku nemi taimakon jami'an tsaro. Ku sanar da hukuma su zo su shiga cikin lamarin.
Zana rayu, da ke zana rayu.
Assalamu alaikum. Sannu fa, ya yau ya ayyuka, ya haƙurin mu. Ka duba ban Allah. Daga zuwan sa garin nan, dan gidan Alhaji Muhammad har an kashe sa. Allah ya tona asirin su.
Allah tona asirinsu.
Duk wanda suka yi wannan abin gaskiya Allah tona asirinsu.
Alhaji, kana ganin ɗanka ko kai babu wani wanda kake gaba da shi ko yake gaba da ɗanka ko kai? Ko a abokanka ko abokan yaronka babu wani wanda kake zargi a game da kisan ɗanka?
Wato asali ma shi ɗan nawa ko dai ni dai ba wanda muke gaba, sannan shi ma ba wani abokin gabansa. Abu na biyu shine shi kuma bako ne ma, kwanan nan ya zo daga Turai a karatu, kuma an takaita maka ma aurensa ma saura sati 3.
Ranka ne, yaushe rabonka daga ɗanka Aliyu?
Rabuwa na da yaran nan.
Dad, Dad.
Ah, Aliyu.
Na'am.
Ya aka yi?
Lafiya kalau fa. Ina son ɗan fita ɗan zazzagaya ne bayan gari haka.
To haka za ka fito ka zagaye gari ba security, ka san yanayin garin namu kuwa? Ka biya abun a hankali, kar kai nisa da gida kuma.
Insha Allah Dad, bara yi nisa.
Nan wajen ba irin wajajen naku can bane.
Haka ne Dad.
Yawwa, na ma ka shari kar kai nisa saboda ba security haka bai kamata a ce an fito haka ba.
Ba zan yi nisa ba Dad.
To shikenan.
Bayan haka, wace ce wanda ake so haɗa shi da ita? Kuma mecece menene dangantakarsa da wannan yarinyar?
Wato wanda zai aura dai ba wata bane, ga tunan wannan ne wanda zai aura, sannan kuma ‘yar uwarsa ce ta gida. Kuma suna da kyakkyawan fahimta tsakaninsu. To lokacin da muka taso da maganan aure an ɗan samu sabani. To amma yanzu an riga shawo kan sabanin, yanzu ba wata ba wani ba komai yanzu, kuma ya daidaita.
To ke ce wanda aka haɗa shi da ita? Dan ba kya son sa shine kika yi shiru dan ki samu daman da za ki kashe shi?
A'a, ya za ka faɗi haka? Ta ya za ka kashe shi? Alhaji, baka jin abin da yake faɗa ne?
Hajiya, wannan bincike ne muke yi. Ko ke ma idan bincike ya hau kanki, haka za mu gudanar da bincike a kanki. Bincike ne ya biyo kanta.
Duk lokacin da kuna bukatan wani abu daga gare ni, ko ba na abu.
Da ke zana rayu gare ki ni bana kushewa. Da ke zana rayu, taho gare ni ki ban kulawa. Dare da rana ina bulayi, idaniya tana hawaye. A so da ni da ke muna tagwaye, ni da ke zana rayu. Gani gare ki in ba ki saƙo.
Kai, ya mene kake kallo haka? Da Allah ka zo mu tayi mana. Mene kana ka tsaya ne? Eh?
Wannan ne ke kallo.
Wai?
Wannan yarinyar ne.
Aure da ke.
Wannan mai zuwa. Kaga. Allah ka rabu da
Ai mana baiko.
Kaga, zo mu tafi nace maka ba.
Rabu da wannan yarinyar fa kace.
Nace ma ka zo mu wuce mu tafi gida kawai ne.
Da ke Zana rayu, da ke zana rayu, gare ki ni bana.
Assalamu alaikum, baiwar Allah.
Da ke zana rayu.
Duk da dai bai cancanci in tsaye da ke a irin wannan lokaci ba, baiwar Allah. So amma dama so ɗaya ake samunta, idan ta kubce wa mutum kuma ba a ƙara samunta. Shi yasa na yi amfani da wannan daman. A ni dai baƙo ne a garin nan, kuma ni sunana Anwar. Duk da dai na san yau in mun rabu da ke ba lalle ne in sake ganin ki ba, amma zan buƙaci idan na rabu da ke in sake ganin ki.
Sunana Aziza Muhammad Ke. Gidanmu yana bayan layin nan wajen masallacin Juma'a gangaren.
Ki in ba ki sako, faɗi gare ni kina da iko. Aure da ke ai mana baiko, ni da ke zana rayu, da ke zana rayu.
Taɓi, anti. Albishirin goro. Na yi sabon saurayi.
Allah.
Ki da shi kyakkyawa ce take.
Masha Allah. Dan Allah.
Da gaske?
Shi kuka haɗu da shi?
Ah, Mahmud, na ga kamar baka shirya ba. Yau ne fa nake so ka raka ni gidan su Aziza. Kuma na ga gaba ɗaya kamar ma kai baka yi shirin zuwa mu.
Kaga, ni abin da nake so da kai. In dai batun wannan yarinyar ne, dan Allah ka rabu da ita. Kar ka je gidansu, yana gaya maka. Ba na bukatan ka je gidansu da Allah. Ni na so kai ka rabu da batun yarinyar nan. Ni kaga, ni yanzu haka yana da abin yi. In kai ba na bukatan kawai ka tafi.
Mahmud, me yasa?
Eh?
Me yasa?
Ka ji. In dai gidan su wannan yarinyar ne, ni baran raka ka ba. Kuma ni baran je ba, kuma ba na bukatan ka tafi. Amma kaga za ka iya? Za ka yi tafiya. Ni kaga tafiya ta. Na gaya maka.
Da ke zana rayu, gare ki ni Bana kushewa.
Shin ya zan yi da rayuwata? Na ɗauka daga lokacin da
zana rayu,
na kashe Aliyu ɗan gidan Muhammad KF, samun mallaki Aziza.
taho gare ni ki ban kulawa. Dare da rana ina bulayi, idaniya tana hawaye. A so na ni da ke Muna tagwaye.
Shi matsala ta. Kashi, kashi, kashi.
Ni da ke Zana rayu.
Anwar ya zo ya shigo, Anwar ya zo ya shigo.
Gani gare ki in ba ki saƙo. Faɗi gare ni kina da iko. Aure da ke ai mana baiko.
Gara da ka shigo ma wallahi.
Wani abu ne?
Eh, dama yanzu wai nake so dan fita ne nemi kati saboda sa data.
To kana buƙatar data?
Kuma ka gani baƙo ne a unguwar nan.
To kai wanda abin kama gashi nan daga nan ka zo ma gashi nan shagon da wani a nan ma akwai data yi.
Ok, to ai rashin sani kenan. Ba damuwa, bari in je siyo ne.
Kana fita daga nan?
Eh.
Kana zuwa layin bayan nan akwai shagon da wani zai maka.
Ok. To riƙe mun mana, bari Allah ina zuwa. Dan ba na so.
Da ke zana rayu, taho gare ni ki ban kulawa.
Aziza, ga saƙona gare ki.
Da rana ina bulayi, idaniya tana hawaye. A so na ni da ke Muna tagwaye.
Ni ne Anwar, kuma ni na kashe dan uwanki Aliyu, uwanki Aliyu.
Gani gare ki in ba ki sako.
Ina mai tabbatar miki ba wanda zai hana ni zuwa gidanku kamar yadda muka alƙawari da ke. Amma na ina so ajiye min naira miliyan 10.
Ai mana baiko, ni da ke zana rayu da ke.
Tun na zo gidanku
zana rayu gare ki, ni bana kushewa da ke zana rayu taho gare ki ban kulawa.
Tabbas. Tarkon da na haɗa wa Aliyu lalle za a kama shi.
Da rana ina bulayi idaniya.
Wato kina nufin Anwar shi ya turo miki sako a waya akan shi ya kashe ɗan gidan Alhaji Muhammad Kef?
Ni da ke zana rayu.
Shikenan, ba damuwa. Ki je, za mu san me za mu yi a kai. Za mu san irin binciken da za mu yi a kai. Ki je gida kawai.
Faɗi gare ni kina da
Ofraudu. Yes sir. Abin da yake so da kai.
Aure da ke.
Ku zauna a unguwan nan. Ku sa ido a kansa sosai.
Ai
Yes sir. Saboda ina so in mu ƙure mar tunani.
Yes sir.
Da Allah a kula. Na ba ku nan da 24 hours. Ku dawo min da labarinsa. Ku kula. Ku tabbatar da kun zo da Anwar.
Yes sir.
Ina fatan kun fahimce ni.
Yes sir.
Da Allah a kula da aiki.
Yes sir.
Baya da zan yi tsira. Hakan ya nuna cewa fa ba zan mallaki Aziza ba.
Aure da ke.
In dai ku bar mallaki Aziza ba.
Ai mana baiko.
Shi ne ma ba zan rayu ba kenan in dai ba zan rayu da ke ba, Aziza.
Zana
Baran kashi, baran kashi, baran kashi, baran kashi.
Da ke zana rayu.